To fa an gabatar da Donald Trump fa ƙuduri guda uku fa yadda za a da yaƙin sa da Iran baya, ya zama baya, zama sabo fil. Abin da ke wakana, ƙuduri na farko wanda yake ciki shine ke nuna cewa za a sabanta yaƙin nan, wanda za a kai wa Iran hari ta gabas, ta tsakiya, ta kudu, ta arewa, ta yamma, ta ko ina, har ta sama, ta ƙasa ma, duk za a farmake ta da hari, ya kasance ba ta da wani masakar tsinke da ba za ta iya harba ko ta kare kanta ba, ballantana ma ta rama. To abin da ke wakana kuma, guraren da ake shirin za a dinga kaiwa hari, infrastructure ɗinta ne za a dinga kaiwa hari: gadar jirgi, hanyar jirgi, airport ɗinta, makarantu, asibitu, duk wanda ya kama. Duk kun san mutanen nan ba imani da su, ko ina kaiwa hari za su. To wayannan su ne cikin kudirin abubuwan da za a kaiwa hari. Shi kuma kudiri na biyu wanda aka zo da tsarin Donald Trump shine za su ƙwace, su shiga su karɓe Hormuz daga hannun Iran. Hormuz ba za su ƙwace ba. Kun san yanzu Hormuz yana ƙarƙashin ikon Iran. To su a tsarin nan da suka zo da shi, kuduri na biyu, za su ƙwace Hormuz, ya kasance sun buɗe hanya, kowane irin jirgi kuma wani iri ne zai shiga ya fice na ruwa, ya ebo abin da yake so ya fita ya fice wasa. Sai kuma kuduri na uku shine wanda ya fi mugun hatsari a cikinsu. Za su tura manya-manyan sojoji, sojoji ƙwararru, su shiga cikin Iran, su tutsa cikin Isfahan, su shiga cikin wajen nuclear power plant ɗinsu, har su ɗauko wannan uranium enrichment ɗinsu wanda ake yaƙi a kansa akan cewa Iran ta ƙi ta baya. Za su tura dakarun sojoji, manya-manyan dakarun sojoji, su shiga su ɗauko wannan enrichment ɗin na uranium ɗin nan, sinadaran uranium ɗin nasu da suka ajiye, suka ƙi zuba wa duniya ta karɓa ta gani me ake yi da shi, me za su aikata da shi. To wannan za su tura manya-manyan sojoji su shiga su je su ɗauko shi, wanda wannan ne ya fi ma mugun hatsari a cikin, saboda abin da zai faru da shi ma abu ne ma wanda ma ba zai misaltu ba, ba zai misaltu ba. Amurka ba za ta taɓa sanin cewa ta yi asarar sojoji ba, ta yi a banza a gobe, sai a time ɗin da ta ce za ta tura dakarun sojoji su shiga cikin Iran. A nan ne za su gane kuransu, za su san cewa ba ha.
Wato rikici ya kaure a cikin jam'iyyar shugaban Amurka Donald Trump da kuma fadan gwamnatin White House. Na farko shine akwai ɓangaren Senator J.D. Vance, wanda mataimakin shugaban Amurka ne, ya ce shi bai ma yadda da bayanan da sakataren harkokin yaƙi na Amurka Pete Hegseth ke bayarwa ba, saboda bayanan akwai ƙarya da rashin gaskiya. Abubuwan da ke faruwa daban, abubuwan da ake zuwa ake faɗa daban. Sannan Marco Rubio shi ma akwai rashin jituwa tsakanin shi da Pete Hegseth, saboda harkokin abubuwa na yaƙi na ƙasashen waje ba a sa shi a ciki, sai dai kawai bayani irin ta siyasa. Kuma ana zargin da Pete Hegseth da ziga shugaba Trump a ci gaba da wannan yaƙin duk da babu nasara a ciki, shine gaskiyan bayani. Sannan daga ɓangaren shi JD Vance ɗin da Marco Rubio, suna ganin za su yi takarar shugaban ƙasa, su ma tsakanin su babu daɗi, amma kuma suna ganin kamar Pete Hegseth yana musu kafan angulu ne don kada su ci zaɓe, kuma shugaba Trump na biye mishi. Daga ɓangaren majalisa, ɓangaren shugaba Trump, 'yan majalisar da ke goyon bayan shi yanzu sun ware. Akwai Senator John Curtis daga jihar Utah, akwai Senator Rand Paul daga Kentucky, sannan akwai Susan Collins daga jihar Maine. Wa'innan sanatocin da suna tare da Trump 100%, amma yanzu sun daina saboda sun ce makauniyan biyayya suke yi. Al'amarin duk sun gane duk ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Kawai ana yi don taimakon Isra'ila ne da ci riba na Isra'ila, ana kashe Amurka da kashe kuɗin Amurka a banza a wofi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai ara, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Ga yanayin da ake ciki a halin yanzu, ana maganar ma'aikatan harkokin yaƙi na Amurka ta ce ta kashe dala sama da dala biliyan 28, amma masana harkokin yaƙi sun ce ƙarya ne, ya fi ƙarfin dala biliyan 30 na Amurka.
Tofa, Jamhuriyar Musulunci ta nemi da a bata wani babban mukami a Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai wakilan ƙasashe da dama sun fito sun ce ba su yadda a bawa da wannan mukamin ba, sai in Jamhuriyar Musulunci ta yadda ta amince za ta daina haɓaka uranium ɗinta zuwa makamin nukiliya, sannan za ta ɗauki wanda ta tace ta miƙa shi ga ƙasar Amurka. Inda wakilan suka ci da cewa Jamhuriyar Musuluncin da a yanzu take jiji da kanta, ba ta jin magana kowa, ina in an batta ta mallaki makamin nukiliya? Nan take wakilin Jamhuriyar Musulunci ya tashi yake mai da martani, inda yake cewa to ai idan akwai ƙasar da ya kamata a hana kuma a ƙwace nukiliya ta, ita ce ƙasar Amurka, domin ƙasar Amurka ta taɓa yin amfani da nukiliya akan wasu ƙasashe, ta harba musu, kuma ta yi barazanar mu ta harba mana.
Nan Amurka na cikin ƙasashen da ta dage cewa a hana dukkan wata ƙasa samar da makaman nukiliya, amma sun taimaka wa ƙasar Isra'ila sun samar da ita, kuma suna ci gaba da taimaka wa ƙasar Isra'ila suna haɓaka ta. Da haka suka ce su nukiliya su sun ƙirƙire ta ne domin su samar da wutar lantarki da kuma haɓaka ɓangaren fasaha da kuma noma. Nan take wasu da yawa daga ciki suka bada goyon baya kuma suka tashi suna tafi cewa tabbas wannan maganar da wakilin Jamhuriyar Musulunci yayi shine daidai, wanda ke nuna cewa za a bada wannan babban mukamin ga wakilin Jamhuriyar Musulunci nan gaba kaɗan. Madalar Jamhuriyar Musulunci,